Ci gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis ne, daren 27 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 24 ga watan 8 shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 491 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki a mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce kamar wadda Malam Albani asasa a wannan gari na Zaria, Allah ji kanshi da rahama, kadai don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah i da nufi ya shige mana gaba. Ga tambayoyi kamar haka, cewa yau ne idan ya ga yaro bai san sunan shi ba, wai zai iya kiran shi da suna Abdullahi? Eh, a karan farko ka aikace ce ka kira shi Abdullahi, amma daga nan kuma sai ka tambayi sunansa ɗin. Ina fatan fahimta. Wannan kuma menene sunan baban Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam na asali? Ko wanda aka ambata Alƙur'ani baban shi ne? Ba ko wanda aka ambata Alƙur'ani ba baban shi ba ne? Wannan sunan baban Annabi Ibrahim na asali ba mu da buƙatar sanin shi. Ina fata an fahimci wannan abin. Ilmun ne la yanfa wa jahlun la yadurru. Sanin wannan da yawa akan irin waɗannan, ban san inda wannan tabbai ke faɗuwa ma suna shagaltar da musulmi daga abin da yake mai muhimmanci a wajensu ba. Sai ce maka baban me sunan baban Fir'auna? To me haɗa ka da sunan baban Fir'auna? Ina fatan fahimta. Ya sunan tsuntsayen da Annabi Ibrahim ya yanka, me haɗa ka da sunan su? Ina fata kun fahimta. So wannan abun baya da fa'ida a cikin addini cewa sai an san sunan baban shi. Abin da ake so ka gane da kaji Allah ya kira sunan shi shine gwagwarmaya da ke tsakanin ‘ya'ya da iyaye wajen kira zuwa ga gaskiya. In uba ya karkace, ɗa ba zira masa ido zai ba, zai ci gaba da da'awa gare shi ne zuwa zo kan gaskiya. Ina fatan fahimta. Kuma Allah yana maka ikonsa cewa yana iya sa wanda kake gani yafi kamata amfana ya kasa amfanuwa. Ya kamata baban Annabi Ibrahim amfana da da'awar shi, amma sai bai amfana ba. Ka gane abin a hannun Allah Maɗaukakin sarki. Kuma da shiriya a hannun mutane suke, to da Ibrahim, Annabi Ibrahim da ya shirye da babansa. Duk darasin da ke ciki kai sai ka ƙetare, sai kana neman sunan baban shi. Ina fatan fahimci wannan abin. To ba abin da abin, amma abin da Allah ya ce da shi wanda shine sunan shi, wa qala Ibrahim li abihi Azara. Ina fatan fahimta. To shine suka ce Azara sunan shi ne, wani lakabin duk malamai suka abin nan dai. To abihi Azara, abin da Allah shi kenan Azara. An fahimta. Kuma Allah ya kira suna abihi ne, bai ce ammihi ba ko khalihi, don haka baban shi ne na haƙiƙa. ‘Yan ɗariƙa nake kaucewa abin cewa ba za a ce baban Annabi Ibrahim ba ne, wai sai da a ce kawunsa ko baffansa ko menene. Wannan duk shishigi ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Sun kasa amsar darasin da ke ciki.
Musulunci ba gado ba ne, ba a gadarsa. Kyauta ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah shi yasa inda zai aje risalarsa, saƙonsa. Ina fatan fahimta. Kuma ai Allah faɗa shi ke shirin da wanda ya ga dama, ya ɓatar da wanda ya ga dama. To duk ba a hannun mutane ke ba. Wanda Allah ya shirye sunan shi shirye, wanda ya ɓace sunan shi ɓatacce. Duk yadda kake so ba za ka sa ɓatacce sunan shirye ba in Allah ya ɓatar da shi ɗin. Allah sa mutane sun fahimci wannan abin. To amma in ba manta makon muke gabata mun kwana a babul hathi ala raka'atayil fajr, babun da ke kadaitar da mu akan kula da rako'i guda biyu na raka'atul fajri wa takhfifi fihi ma. Sannan babun yana ƙwankantar da mu cewa ana sauƙaƙa sallolin raka'atul fajri, ma'ana ba a tsawaita su kamar da ake tsawaita sauran salloli. Wa bayanu fadlihima, da kuma bayanin falala da suke da shi. Mun kanta hadisai, mun zo kan hadisin Abla dan Umar, Allah ƙara masa yarda. To mun kwana za mu tashi kan hadisin Nana Aisha, Allah ƙara mata yarda, inda take cewa qala haddathana Amr ibn Naqid, haka ne? Yawa, qala haddathana Amr ibn Naqid qala haddathana Abda ibn Sulaiman qala haddathana Hisham bin Urwa an abihi an Aisha qalat كان رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يصلي ركعتي الفجر إذا سمع الأذان ويخففهما. Malam ya ce haddasana Amru bi an-Naqid, Malam Amru ibn Muhammad an-Naqid ya ba mu hadisi. Qala haddathana Abda ibn Sulaiman, Abda dan Sulaiman ya ba mu hadisi. Qala haddathana Hisham bin Urwa, Hisham dan Urwa ya ba mu hadisi. An abi, daga babansa Urwa dan Zubair, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah kara mata yadda, qala tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yusalli raka'atal fajri, yana sallolin rak'o'in nan na alfajir, ma'ana sunan su kenan raka'atal fajri, idza sami al'adana, idan ya ji an kira sallah, wa yukhaffifuhuma, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama yana sauƙaƙa wa'annan salloli din, wato ma'ana baya tsawaita su. Ina fatan fahimta. To za mu ji a ruwa gaba cewa har ma tana ta to wani lokacin takan ce ma ya ma karanta fata ko ma bai karanta a cikinsu ba. Sai malam ce qala wa haddathani Ali bin Hujr qala haddathana Ali bin ya'ni ibn Mushir wa hawwala sanad qala haddathana Abu Kuraib qala haddathana Abu Usama wa hawwala sanad qala haddathanahu Abu Bakr wa Abu Kuraib wa ibn Numair an Abdullah bin Numair wa hawwala sanad وحدثناه عمرو الناقد قال حدثنا وكيع كلهم عن هشام بهذا الإسناد وفي حديث أبي أسامة إذا طلع الفجر. إمام مسلم يتركته hanyoyin gaba ɗaya, ya ce haddasana Ali bin Hujr, malami na Ali dan Hujr ya ba mu hadisi, as-Sa'adi kenan. Yace qala haddasana Ali, ya ce wani Aliyun kuma ya sake bani hadisi, sai ce ya'ani Ibn Mushir, wato Malam Aliyu dan Mushir kenan. Wa hawwala sanad, malam ya ihala, ma'ana canza hanya, ya ce haddasanahu Abu Kuraib, Malam Abu Kuraib Muhammad ibn Ala al-Hamdani ya ba mu hadisi. Qala haddathana Abu Usama, ya ce Abu Usama ya ba mu hadisi, shi kuma sunan shi Hammad ibn Usama ibn Zaid al-Qurashi. Shi kuma Abu Usama yake cewa wa hawwala sanad, ya sake canza hanya, Muslim kenan. Yace wa haddathanahu Abu Bakr, Abu Bakar ya ba mu hadisi, wa Abu Kuraibin, da dai Abu Kuraibin, wa Ibn Numair, da Ibn Numair, an Abdullah ibn Numair, daga Abdullah dan Numairin, wa hawwala sanad. Har yau ma ya sake canza hanya, ya ce wa haddathana Amr an-Naqid, Amr an-Naqid ya ba mu hadisin dai. Qala haddathana Waki', ya ce Waki' ya ba mu hadisi, kulluhum an Hisham, dukkan waɗannan malaman nawa dukkan su sun samo daga Hishamu. Kulluhum, kaga cikin malaman akwai Ali ibn Mushir ko da Abu Usama da Abda da Abdullah dan Umar da Waki', dukkan sun samo daga Hisham. Sai ya ce bi hadal isnad, wannan isnadi wanda ya gamata daga Hisham bin Urwa Daga babansa, daga Nana Aisha. Sai ya ce wa fi hadith Abi Usama, a cikin ruwaya Abi Usama shine Hammad bin Usama al-Qurashi ko, sai ya ce idza dala al-fajr, bayan al-fajr ya keto. Ina fatan fanta, amma duk sauran sun ba da mene irin wancan hadisin da ma'anarsa, sai shi na shi idza dala al-fajr ne. Allah samu dace. Na sha faɗa, na maimaita, wannan yana nuna mana amana da kuma juhud da magabatanmu suka baza wajen kiyaye wannan shari'a da muke gani. Wayannan hadisan da kake gani a hannunmu ba shayi aka sha aka tara su ba, ba AC ne da mota mai numfashi aka ba aka tattaro ba. Wallahi aiki ne aka yi, abin da kuke cewa jaki work. Ka san boko sai jaki work ko? Wato jaki work aiki ne na kashe kai suka yi, amma sai dai Allah albarkaci rayuwarsu. Wayannan mutanen sai ka jan cewa na Almarwazi, Marwa can wajen wa Mawara Nahar ne, ce wajen Iran. Alhamdani, wannan ba Hamdani, wannan a ce Almisri, ba Misri, duk haka suka ringa bin su lungu lungu suna kalato, suna ɗebo wayannan hadisan, kuma bisa sharuɗa da kuka sani. Duk wanda su an shi hadisin sa sai sun duba abu guda biyu tare da shi. Sai an duba mene? Sai an duka mene? Al'adala. Shin wannan da kace mana malamin ka ya baka hadisi kaza, kai adali ne tukuna? Sai an duba adala. Kuma adala na abin da ke nufi ne, sai an tame ka baka aikata haram, ba a ganka ba a ba ka share da aikata haram ba. Sannan in ƙananan laifuka sun kama ka na kuskure, saga'ir kenan, baka dawama akan saga'ir. To wannan duk bai isa ba, sai an duba kuma an ga kana da kamun kai da mutunci. Kun gane? Adala tana nufin haka, nisantar zunubai da saɓawa Allah da kuma kamun kai. To sai an ga wannan tukuna za mu an sha hadisi a wajenka. Amma kuma ko da kana da wannan kamala ta adala, ijtinabil maharim wa adamil israri ala sagair wa kamalil muru'a, ka gama ko, sai a ce to a duba ƙwaƙwalwar shi tukuna. Ƙwaƙwalwarka tana riƙe karatu? Kun fahimta? Eh, to tana riƙewa sama sama, sai a ce mutumin kirki ne amma dai da'ifun, ba za a sha hadisin shi ba. Me yasa ba za ku ansa ba? Mutumin banza ne dai? A ba dan iska ba ne, mutumin kirki ne, amma ba mu da tabbacin abin zai kawo cewa ya tabbata ya ji wannan abin ko ya kawo shi yadda ya ji. Da haka mu kuma ba za mu anshi abin da ake da wa in wa in a cikin shi ba. Ina fata an fahimta. A sai aka duba ga eh gam gam hadda shi gam take. Ya kuma ake gane hadda din? Ba zai gane ake gane dabdin rawi? Ta yaya za mu gane wannan dabdin rawi tunda dai ba a goshi ake rubutawa ba? Ba kuma za ka zo ka ce ana dabidun ba ne. Kai yanzu za ka gano fulanun dabidun. Kun fahimta? Su wanda ka zauna tare da shi ne malamai sai su auna su ga hadisin Malam Jibrin da ya kawo yau ba shi ka ɗauki koto a cikin ajinsu ba. Akwai yan ajin su roto irin wannan hadisan mutanen kirki masu hadda. Hadisin ya yi daidai da nasu? Sai ga ya yi daidai da nasu. Na jiya da ya kawo ya daidai da nasu? Eh, ya daidai da nasu. Sai ga hadisin shi yana dacewa da mutanen kirki masu hadda irin yan ajinsu. Ina fatan fahimta. Sai ce to mun gane yana haddace karatu da kyau. Amma sai zama dai ajin su kawo hadisin sai aka ce sai kawo sai ce shi fa shi ga nashi, sai yana sassaɓawa yana kawo yanke da sai a ce a akwai matsala, bai riƙewa da kyau. Ina fatan fahimta. To sannan fa sai su sa hadisin mutum a ciki a ce to wannan hadisin eh babu laifi, wannan mai kicirwa ne, a ce thiqa ne. To idan abin ya kai matuƙa sai su ƙara ma ce shi mene thiqatun sabatun. Ina fatan fahimta. In ya kai sai a ce thiqatun sabatun mutqinun. In ya kai sai a ce da kai hujja, ko kuma a ce da kai to imamun. Kun fahimci abin? Kalmomi ne duka malamai suna da su, kuma wayannan kalmomin fa suna nan ma da nasu kamus ɗin fa. Ina fatan fahimta. Da aka shi hadisi ko ba wai kawai sharwa shi ake ce wannan inganta wannan bai inganta ba. Allah har wannan kalmar da kai na faɗa a ce thiqatun sabatun mutqinun sabtun hujja imamun duka. To sai ka je ka ji me suke nufin ka ce thiqatun, in a ce mutqinun, an ce wane, duka malamai sun rubuce rubuce a kansu. Ina fatan fahimta. Na Malam Kabir Azga sai da ya karantar da alban makarantar na littafin Abdulmajid Gori, ko ba haka ba? Aljarhu wa ta'dil fanni ne mai zaman sha ilimi. To amma kaga tun da duniya ta zama ilimi ya zama arha kuma ya zama a wulaƙance, Kawai wani yau sai ya sha ce Bukhari ma duka, wai dan wawanci ma, Buhari ma duka bola ne. Bukhari wai duka bola ne kawai. Kawai yana shan AC mala. Yana ta mazurai. La haula wala quwwata illa billah. Laqad hazulat. Laqad hazulat hatta ba da min hudhaliha kulaha wa hatta samaha kullu muflisin. Abun yayi arha. Wai karin magana lawar ke cewa wai in suka wai akuya ce tera ma tera ma har ana ganin kodata daga waje. To duk wani mai dan farashi ya to kasuwa da naira 5 din shi ma sai ce zai iya siyan wannan. Kowa sai ya taya saboda arhar da ta yi. Shine kujeran malanta ta yi arha, taɓa hadisi ya arha, kowa ma sai magana irin su Abdul Jabberi. Abdul Jabberi ina fatan kuma ba ku ji ba, duk 'yan bid'a suna da matsala da hadisi. Duk 'yan bid'a kakaf ka haɗa su tun daga kan 'yan ɗariƙa. Ina fatan fahimta, ballantana ga na ayyan shi'a duka suna da matsala da hadisan manzon Allah, kuma shi ne cewa duka suna da matsala da Bukhari. Ba wanda ke riƙe Bukhari cikin inshirahu sadar, ko ne yana kallon shi ne bari ya ɗauki abin da yake so, amma da ma ba a kawo wannan hadisin ba. Yana akwai sai an je ne ce shi bai da nan ba, ko ba kula da ne suke ba ne duka. Wannan sima ce ta yan bid'a, shine inkarul ahadis. Ko dai su inkarul littafin ce gaba ɗaya matsala ne, ai qur'ani ne kawai littafi, ai kaza da kaza, ko kuma su bullo ta wani wayan cewa mene, to ai hadisan ma wannan hadisi da ke ce ma ahad ne, shi kuma hadisi ahad ba aka hujja da shi a cikin aqida. Ina fatan fahimta. Ko kuma ce to ai hadisan ma sun ci karo da juna, ko wane duka dai sai ka samu suna da matsala da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma wanda yayi ilimi ya karantu ya san wannan aikin da su Imam Muslim suka yi, wallahi sai dai ya tsaya sara masa ya salutu ya ce Allah ji kan wayannan mutanen da rahama. Wallahi malam, mutane tsallaqu duniya wa khaful fitana, duniya suka saka suka dage sai sun wannan al'umma musunci wannan aiki. Na sha ga muku a zamanin su gwarazan malamai, kurayen malamai waɗanda ilimi ya san da su, su ma malamai ne, wallahi duka sun sallama mutanen nan. Kowanne yana girmama su, yana kimanta su. Amma yau kawai wani kawai da ya je ya karanta Islamic Studies a ABU, ko ya je ya karanta a Misira, ko ya je ya karanta a Unimed, ko ya karanta a wata jami'a na ƙasa Malaysia ne ko America ba. Wani ma America zai je karanta Islamic Studies din, sai ya zo ya ce ai hadisan nan Bukhari nan fa akwai matsaloli fa. Haka mutane kawai ba su fahimta ba. Saboda ka gane ko, you see, look, akwai kaza, akwai kaza, zai ta wani analysis na banza da wofi. Shi kuma ba malami ba ne, takarda ce kawai ke da ita. Kun fahimta? Kuma ka gane ko idan aka yi graduating ɗinka ko malaman suna faɗin wata kalma sa ƙinji ne, sai malaman ka HOD ko wannan PhD holder ɗin da ake ce da su doctor doctor nan, sukan ce maka cewa wannan fa da ka samu kwali ba yana cewa kai ka zama malami ba ne, wai an baka shirin yanzu zaka fara karatu da research ne. Amma sai mutum ya ɗaukan shi ai shine yanzu ba irin shi. Kun fahimta? Ka duba da malam gaba gade ce duk duniya ce ko Ibn Taymiyya ya zo in na bi shi wallahi ba zai tsira ba. Aka ce Allahu akbar. Kawai sai ga dan ustazu malam a Kano malam ya tasa shi a gaba, ga fanka tana fefetawa, ga wata a sama, amma yana neman hankici. Ba fa Ibn Taymiyya ba ne ba. Ina fatan fahimta, wani ustazu ne kawai a Kano malam ya tasa shi ga littafin kace kaza buɗo mana shi. Aba hadisin annabi, magana annabi ta wuce wasa. Minti 10 aka ce gama da minti 10 sai a ƙara maka. To ne aka kawo maka ce maka za a ce to cinye tukuni sai a ƙara maka. Kun fahimta? Sai ka ƙi cin tuwon nan. Kana haba wannan ɗan wannan tuwon aka ce a ƙarasa akwai shi dibi-dibi a ɗaki. A kicin ga ya can za a kawo maka. A'a to ni tuwon nan tsakanin da Allah ya mun kaɗan. To akwai wani abu kenan. Akwai wani abu a ƙasa kenan. To haka suna kura cika baki ko wani Ibn Taymiyya haka wannan wannan kaza mun koya a wajen baban, ƙarya ne wanda ya koya a wajen baban cikin wayannan mutanen. Shi gaba gade da Dr. Ahmad Gumi da ɗan gidan Audan Ilori dukkan su wajen yan suka koyi wannan katon, iyayen ba su koya musu wannan iskancin ba. Allah samu dace. Abun bakin ciki ne kaga irin wannan aiki da su Imam Muslim sun yi, wani ya zo yana taka su wallahi.
Amma kai ɗan uwa ka daure ka je kai karatu, ka bi malamai su koya maka karatu. Kakkai ka zama ɗan masara, ka bi a hankali har su ce ka iya tukuna. Har a fara baka aji, a fara cewa to ɗan duba kaza da kaza, ka bi a haƙuri. Shi abin ladabi ake bi kuma ake har sai an kai. Ba a ci da zuci a cikin karatu. Duk wanda ya ci da zuci, to in ba a yi sa'a ba sai ya karya gadon bayansa, ya karya addininsa. Suna cewa hubbu zuhur yaqsimu zuhur. Wanda ke son bana maza a ji shi a gan shi, to wannan yana karya mai gadon bayansa na addininsa. To amma ka ba abu a hankali. Izza da buwaya da fice duk a hannun Allah suke. To kuma ma ina amfanin su duk ka samu kuma ka rusa addini. Me amfanin su? Muna ganin ustazai kowanne wai sai ya koma ɗaki shi ma ya zama malam, sai ya ɗan sa kyamar a wayan shi bayani mai shi ma to sai ya ka gana ci ubansu ka ga. Mu fa Ahlus sunna ana samu wani abubuwan fa. Yara sun ruɗu da wayannan abubuwa ɗin. Allah shi kyauta. Kaga mu cewa akai idan akwai malami a gari wanda ya fi ka yana kantar da irin wani abin, to kai baka kafa naka darasin. Ku je ku karanta ladabban malamai tukuna, ladabban ɗaliban ilimi. Idan aka ce yau Albani ya sa wannan sai musu na karanta a nan ko, to kai da kake ɗan cakurci sai ka koma kai ma sai ka ɗauko naka littafin ka zo ka sa. In ma za ka sa wancan sai ka sa Bulugul Marami ko Riyadus Salihina. To kuma asara ce ma irin suna karantarwa kai ka koma gefe. Ga yanan muna ji da yawa wasu matasa ustazai a garin nan suna nan Albani na karantawa an je an shafa mai baƙin fenti, an hana su zuwa su karatu. Ko malaman da suka hana zuwa su ba su karantar da su ba, yanzu suna nan suna cizon yatsa wallahi. Suna cewa muna gani aka hana mu zuwa wajen Albani, muna so aka hana mu, aka ji labari ka je zaunar da kai ake, ai maka lugudan bala'i, me kai ka wajen Albani zai halakar da kai. Umar abu? Amma ga shi nan sun zo suna neman cin albarkacin Albani, suna ta lallaɓo a sasa Albani TV. Eh, ko wanda a sa shi ma a gani. Bayan kuma jiya shi ne yake faɗa da abin, yake adawa da abin. Ina fata an fahimci wannan abin. Yanzu ya mutu kenan sun, to haka za ku yi ku mutane, sai in wani Albani ya sake wuta sai ku sake faɗa da shi. Haka kuke. Duk wani mutum da ya zai tsaya tsayin daka kan ya yaɗa addini, ya taimake ku, to faɗa kuke da shi mutane. Hatta idza halaka qultum lan yab'asa Allahu min ba'dihi rasula. Haka mutane suke. Sai in ya mutu ne sai a ce ai mu waliyin Allah ne, mutumin kirki ne, wane ne, wane ne. Da haka mutane suke. Allah ya kyauta. To mu koma kan karatu. Wakila magana da muke magana shine wa'annan ruwa da kaji Imam Musa na hadawa yana ihala a gare ta ko, to wallahi aiki ne ya bi wani wajen garin su ya koya, ya bi nan ya koya, ya bi nan ya koya. To yanzu za gane inda muka ce maganar dabdu, wannan ba Hamdani ya ba da, wannan ba Marwazi ya faɗa, wannan mutumin da yake ba Misiri, wannan da yake Kufa, duk sun faɗa kuma gashi ya zama iri ɗaya. Kun fahimta? Da haka wani ya tambayi ko dai Abdurrahman Mahadi ko ne na manta ciki cewa waya kuke gane hadisi sahihi wane da'ifi ne? Sai ya ce to abin da aka yi, ya ce wani abin ne, wani ilimi ne in ka nuna, ka nuna, ka nuna a cikinsa. An fahimta? Sai ya haifar maka da wa'irnan malaka ɗin. Ana karanta hadisi ka ce ai wannan bai inganta ba. Ya ce wani lokacin illolin da ke ciki ma mu kan ba mu iya bayani ba. Allah sa kun fahimci, amma yanzu kana so ka gane shine yanzu ka zo ka same ni kan wani hadisi in gama hukuncin shi, sai ka tafi can wajen Abu Hatim Razi ka tambaye shi hukuncin, sai ka je can Abdullah dan Zubair in can ma ka tambaye shi hukuncin, ka tafi waje kaza, ka raba ƙasashen nan. In ka ji magana mu ta saba sai ka gane cewa to kwariɓi ne muke yi kawai, shaci faɗi ne. Ɗalibin ko ya ce bari ya gwada, ya je tambaye shi hadisi kaza, ya ce ya tafi Kufa, ya tafi ina, ya je karaɗo, ya tada duk maganar ta yi iri ɗaya. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Wanda jawa kun fahimci wannan hadisin ko? Wancan ruwaya da muka ta cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance idan alfajir yake to ya ji kiran mai sallah, to sai ya tashi rakatul fajr kuma yana sauƙaƙa rako'in guda biyu. Malam cewa haddathana Muhammad ibn Musanna qala haddathana Ibn Abi Adi an Hisham an Yahya an Abi Salama an Aishata anna nabiyallahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama kana yusalli rak'atayn bayna an-nida'i wal iqama min salati subh. Malam ce haddathana Muhammad ibn Musanna, Malam Muhammad ibn Musanna ya ba mu hadisi, qala haddathana Ibn Abi Adi, Ibn Abi Adi ya ba mu hadisi, An Hisham, daga Hisham, an Yahya, daga Yahya, an Abi Salama, daga Abi Salama, an Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ƙara mata yadda, anna nabiyallahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle annabin Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kana yusalli raka'ataini baina nida'i wal iqama, ya kasance yana salluwa raka'a biyu tsakanin kiran sallah da ta da iqama, min salati subhi, na sallar asuba. Jama'a fahimta abun? Wannan shine raka'atul fajr din. Wannan ya ƙara fito mana a lokacin da yake kenan. Malam cewa haddathana Muhammad bin Musanna qala haddathana Abdul Wahhab qala sami'tu Yahya bin Sa'id qala akhbarani Muhammad bin Abdurrahman annahu sami'a Amrata tuhaddithu an Aishata annaha kanat taqulu kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yusalli rak'atay al-fajr fayukhaffifu hatta inni aqulu hal qara'a fihima bi ummi al-Qur'an. Malam ce haddathana Muhammad ibn Musanna, Malam Muhammad ibn Musanna ya ba mu hadisi, qala haddathana Abdul Wahhab, Malam Abdul Wahhab ya ba mu hadisi, qala sami'tu Yahya ibn Sa'id, Malam Yahya dan Sa'id ya ba mu hadisi, qala akhbarani Muhammad bin Abdurrahman, Muhammad dan Abdurrahman ya ba mu hadisi, annahu sami'a Amrata, ya ji Amra tuhaddithu an Aisha radiyallahu anha, tana ba da hadisi daga Nana Aisha Allah ƙara mata yadda, annaha kanat taqulu, Nana Aisha ta kasance tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli rak'atal fajr, annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya kasance yana sallar rakoyi biyu na alfajr, fa yukhaffifu, sai kuma ya sauƙaƙa wajen sallah din, hatta inni aqulu, har ma ni nakan ce, wani lokacin kuma wata suka ce inni la aqulu, har ma ni ina cewa hal qara'a fihi ma bi Ummul qur'an, shin a cikin wannan sallar ma ya ma karanta Fatiha kuwa? Ina fata an fahimci wannan abin. Kenan wannan hadisi ya ƙara sauƙaƙawa ɗin. Sannan kuma a zahiri me yake nuna kenan? Annabi ya sirranta karatun rakatul fajr ɗin kenan, ko ba haka ba? Har ta kai da tana wannan tambaya ɗin. To a bisa wannan ne wasu ƴan mazahib suke ganin cewa ma to ai ita rakatul fajr ba sai an karanta Fatiha ɗin ba ma. Ina fata mun fahimci wannan abun. Wai Fatiha ba dole ba ne a wajen karatun mene? A wajen sallah raka'atul fajr. Wasu kuma kamar ƴan Malikiya sai suka ja daga suka doge ce to kuma Fatiha kadai za a karanta a mene? A raka'atul fajr. Ina san da haka muka gada a cikin littafin mu ko? Izziya Ishimawi da haka aka gada ko ba ka ba cewa Fatiha ake karantawa a raka'atul fajr a jogi a nan wajen kawai. Wasu kuma suna ganin to Fatiha ma ba za a karanta ba. Ina fatan fahimta. Saboda mene? Saboda hal qara'a fihi ba bi Ummul, suka ce da ya karanta da shikenan. Wasu kuma suka ce to kaga nan ɓoye karatun Fatiha din ake fa karatun sura. Wasu kuma hadisi za mu karanta an jima na yanzu nan kuma suna ganin cewa to ai bayyanawa ake. To magana ta ingantacciya shine lalle ilallan annabi ya karanta Fatiha saboda hadisai ai sun gabata mun kanta a nan Muslim. Haka nan Imam Bukhari to hadisan cewa la salata liman lam yaqra bi ummil kitabi, ba wata sallah ga wanda bai kanta Fatiha ba. Kun ga har sallar janaza ana kanta mata Fatiha. Haka ne ko ba haka ba? To inda wani abu ne da aka kira shi sallah, to ba wata sallah a musulunci da ba Fatiha. Da haka wannan masbuqu ilmuhu, an riga an san da wannan cewa akwai wannan Fatiha din. Sai dai wajen takaitawar ne yadda take so ta kwatanta mana takaitawar kenan, har a wajen karatun da wajen ruku'un da sujuda duk yana takaita su, har in baka lura ba sai wajen lissafi ka kaman bai kanta Fatiha din ba ma. Ma'ana yadda ya saba tsawon karatu, ina fatan fahimta, to sai zama bai tsawaita a wannan ba. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? To magana kuma cewa Fatiha kaɗai yake karanta, ita ma wannan fatawa kuskure ce da Malikiya ta fi akan ta, da dalilan hadisan da za mu zo mu ji su yanzu a cikin Sahihu Muslim da Abu Dauda da Tirmidhi sun rawaito hadisi cewa annabi yana karanta da mene? Da Imam Ahmad cewa yana karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafiruna arka farko da kuma mene? Qul huwallahu ahad. Sannan za mu zo mu ji kuma yakan kanta mene? Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila, yawwa, zuwa na suratul Baqara, da kuma abin nan cikin wata aya take cikin sura abin nan Falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyun ansarullah amanna billahi wa shahada bi anna muslimuna. Yawa, to yana karanta da wannan wani lokacin da ta ba haka ba, da haka yana karanta da wasu surori din. Da haka maganar fatau Maliki a nan kuma ta faɗi ta ma, Allah samu dace. Amma bisa wannan dalilai ko kawai ne je ce ana zagin Malikiya. Malam ce qala haddathana Ubaidullah bin Mu'adh qala haddathana abi qala haddathana Shu'ba an Muhammad bin Abdurrahman al-Ansari sami'a Amrata bint Abdurrahman an Aisha qalat كان رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إذا طلع الفجر صلى ركعتين أقول هل قرأ فيهما بفاتحة الكتاب؟ مالك حدثنا عبيد الله ابن معاذ، مالك عبيد الله بن معاذ يا بام حديثي قال حدثنا أبي، يتي بابانا بام حديثي معاذ ابن معاذ الأنبري yace haddathana Shu'ba, yace Shu'ba ba mu hadisi an Muhammad ibn Abdurrahman al-Ansari, daga Muhammad dan Abdurrahman al-Ansari, sami Amrata binta Abdurrahman, yaji Amra ya Abdurrahman, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah kara mata yadda, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza tala al-fajr, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gashi ya kasance idan alfajir yake to sallah raka'ataini, sai sallah raka'a biyu. Aqulu, har ina cewa hal qara'a fihi ma bi fatiha kitab, ma'ana saboda takaita ina ganin ma shin manzon Allah makanta Fatiha a cikin su? Na'am, ya karanta saboda ya ba da umarni a karanta. Kun banci wani abun ko? To irin wannan abun kun ga wannan fahimta ce shine nan aka samu. Mu a cikin mu yanzu muka tashi sallah, in ka ce sami Allahu liman hamida, ma mu muka ce za ce su ma sami Allahu liman hamida. Ina fatan fahimta. Yawa, za a ce rabbana walakal hamdu. Mun kanta ana a cikin Muslim ko ba haka ba? Mu a Malikiya sai aka raba, ma mu liman ya ce mene, ma mu su ce mene, rabbana walakal hamdu, aka raba, ba wanda ya shiga na aikin wani, ko ba haka ba? Na'am, zahirin hadisin farko haka yake. Shine suke cewa hadisi in baka haɗa hanyoyinsa gaba ɗaya ba, ba za ka fahimce shi da kyau ba. Ina fatan fahimta. Inda yake ce idza qala al-imamu sami Allahu liman hamida faqulu allahumma rabbana lakal hamdu. Sai suka ɗauka rabo ne a nan wajen annabi ya raba. To kuma aka samu annabi ya ce sami Allahu liman hamida, ya kuma haɗa da mene? Rabbana walakal hamdu. Ina fatan fahimci wannan abun. To ashe kaga wancan hadisi a gane cewa to ashe ba rabo ba ne a wajen. Ina fatan fahimci wannan abun. A aiki ne annabi ya bayan daki daki, in wannan yayi sannan wannan yayi sannan wannan, ga matakan su kenan. Da haka Malam Nasiruddin Albani ya tarkata bayani a cikin Sifar Salatin Nabi cewa a malami liman zai ce sami Allahu liman hamida, rabb mamu ce rabbana lakal hamdu, saboda sami Allahu liman ta riga ta gabata karantar da ita, shi yasa ya ƙara masa faɗin mene wannan rabbana wa lakal hamdu. To ya zama already akwai karatun riga an bayanan shi an fahimce shi. To in ka zo ba dole sai ka ɗora da wancan ɗin ba tukuna, sai ka ƙara mutane akan inda suke. Allah sa fahimci wannan abun. To nan ma da ya ce har take cewa ya karanta Fatiha, to ai dama already wannan karatun Fatiha gabata akwai shi. Allah sa kuma ci abin da ke nufi. Da haka Imamu Suyuti akan mas'alar tasmi' na mamu ko har littafi ya rubuta. Ku je ku duba Sifatu Salatin Nabi, insha Allah ku samu wannan karatu din. Imam sai ce wa haddathani Zuhair bin Harb qala haddathana Ibn Sa'id an Ibn Jurayj qala haddathani Ata'un an Ubaydillah bin Umair an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama lam yakun ala shay'in min an-nawafil ashadd mu'ahadatan minhu ala rak'atayn qabla as-subh. Malai ce haddathani Zuhair bin Harb, malan Zuhair dan Harb ya ba mu hadisi, qala haddathana Ibn Sa'id, Yahya dan Sa'id ya ba mu hadisi, an Ibn Jurayj, daga Imam Ibn Jurayj, qala haddathani Ata, yace Ata ya ba mu hadisi, an Ubaidillah bin Umair, daga Ubaidillah dan Umair, an Aisha radhiyallahu anha, daga Aisha Allah kara mata yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, lam yakun ala shay'in minan nawafili, bai kasance yana dawama akan wani abu na nafilfili ba, ashaddu mu'ahadatan, wanda yafi tsananin wato kulawa da shi. Mu'ahada shine abin da zama kaman an wani yarjejeniya ne da shi zai kula da wannan abin. Ina fatan fahimta. Abin ya zama kaman sharaɗi a kansa, bata ga wani abu da yake wanda ke kulawa da shi kaman sharaɗi ne na dole akan shi ba, Ala raka'ataini qabla subi, wato kaman rakoyi guda biyu na sallar asuba, kafin sallar asuba. Ina fatan fahimta. Anan Muhammad ibn Ali Adawti wajen fassara ashaddu ma'ahadatan nan ya ce wal lafzul Bukhari, lafazin Bukhari cewa yi ashaddu ta'ahudan, wanda shine lafazin da kowa ya fi sabawa da shi ko. Sai ya ce wa fi ruwa ta Hafsun, daga ruwa Hafs bin Giyas kenan, an ibn Jurayj attaliya huna ma ra'aituhu ila shay'in min alkhairi ila rak'atayn qabla al-fajr. Tace bata ga manzon Allah yana gaggawa zuwa aikata wani alkhairi ba fiye da rak'atul fajr. Ma'ana baya wasa da an ce lokaci yayi yake yake wannan rak'atul fajr din. Zad bin Hibban min hadha waje wala ilal ganimati yagtanimuha, ba wata ganima da yake gani yake ribatata in rakatul fajri. Manzon Allah baya wasa da wannan rakatul fajr din. Ina fata kun fahimta. Don haka rakatul fajr ce sunna min sunan ar-rawatib, sunna ce ta sunan rawatib wanda yake dole ne, wa'ana yana da matuƙar muhimmanci wajen kula da wannan sunnoni din, yan uwa musulmi. Da yawa cikin mu suna sakaci da wannan rakatul fajr din da yawa. To kun ji kai da kace kai salafi ne, ina ta nanata mana mu ustadai da muke mu yan salafiya, yan salafiya, ina calling attention din mu gane fa kiran salafiya da sa sunanka a salafi ba shine ba fa. Ku san wannan magana fa, ina magana ina jan kunne da nanata. Sawa kanka suna salafi da wannan in ya zama baka ɗauki hali da ɗabi'a da ibada na salaf ba, wallahi ka zama ƙareci. Anta mudda'in, ka zama mai da'awa kawai maƙareci. Amma tun da kace anta salafiyun, to nan tadhuru minka al-aqida wal ibada wal mu'amala as-salafiyya. Ina fatan fahimta. Kana salafi amma ba ruwanka da sunan rawatib, sai mu ce to haka salaf suke yi. Anta salafiyun ko? To aina sunan rawatib? Kana kula da raka'atul fajri? Kun fahimta? Wani kullun hawan feda yake yi, hawan feda tahiya kawai ke samu wani. Idan kuma gama ya gama assalamu alaikum, an more ya ce Allahumma anta salamu wa minka salamu, in ya shi kawai shi kenan sai ya tashi, ko azkarun bai kula da shi. Ina fata mun fahimci wannan abun. To in kunta salafiyan shine annabi in aka ce alfajir ya keto, to yana tashi mene? Ya raka alfajiri. Haka magabata muka samu sahabbai haka suke kula da waɗannan salloli, ba sa wasa da su. Kuma akwai malamih a cikin wannan ai kenan, alfajir galiban yakan same su irin su biyu ne kenan. Kun gane ko? Wannan magana cewa kanu qalilan minal laili ma yahja'una wa bil ashari hum. To kun ji yan salafawa yawa, kana tashi ka qiyamul laili wa bil ashari hum yastaghfirun, ko minal mahadi ila Lahadi. Kun fahimta? Wannan ba magana ce tarha nake muku ba, ina ga muku da gaske ne wannan maganar. Amfanin duk wannan katin da kake shine kai aiki, kai koyi da salaf din a ganka tare da su. Amma ba kamar Allah za su tashi ne su da ibada da aqida da komai fiu su gaba, kai kuma a baka nan a filin kiyama. Kun fahimta? Domin sallaka ta sha faci kuma ba abin da ai mata facin. Kun fahimta? So muna magana ne a kula da shi. Da haka kun ga salaf ɗin sukan wayi gari ne kamar da Allah ce kanu qalilan minal laili ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfiruna wa fi amwalihim haqqun lis-sa'il wal mahrum. Ina fatan fahimta. Wannan dina ga cin salafiyanci jama'a. Kula da mene wannan salloli da ake abin nan. Da haka ka saba wa kanka qiyamul laili. Annabi ya ce da abu salihina, qiyamul layli daga cikin da abu salihina. Idan kana so ka shiga cikin ayat suratul nisa'i ko wala kama alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa, zalikal fadlu min Allah. Idan kaga dai kai ba ka zo annabi ba, an gama. Ina fata mata. To siddiqai kam sai an dage, shuhada kuma to yanzu ba a zuwa jihadin, ko ba haka ba? To me rage mana? As-salihin, ka barka cikin salihai.
Domin kan da abu salihi shine qiyamul layl cin da abu salihina. Hadisi na ingantacce ma Nasiru Albani inganta cikin silsila sahiha. Ina fatan fahimta. Baka shafa'i da wutiri, baka wannan, baka wannan. Wa aidan anta salafi. Akwai idda'i a cikin al'amuran mu da yawa wallahi tallahi. Ina fatan fahimta. Ba ina aibatawa ya alamullah, ba ina aibata sa asuwaki ko sa dage wando ina su wannan muna bayani mana muna karantar da mutane kan wannan abin su kula da shi. Amma in kai wannan sai ka haɗa kuma da sauran ayyukan da ake, yanda ba za ka irhaƙin kanka ba. Don wannan fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. Don haka kun ji manzon Allah kamar da malam yake fassara mana cewa ba wani alkhairi manzon Allah ke cin ganima yake ribata sai yake saurayi irin mene irin rakatul fajr. Da haka ya kai dan waƙa tuba. Kun fahimta? An tambayi Imam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'ul Fatawa, idan mutum ya zama yana wasa da wannan sai ya ce to za a kai gaba a amsa shaida shi. Kun san wani abu? Ka zo ka ba da shaida akan wane ya sai kaza, wane ya sayar mashi, sai a ce yana kula da sunan rawatib, sai aka ce eh ba ma ya raka'atul fajr, sai a ce to aje shi gefe. Wallahi yana cin Majmu'ul Fatawa, sai aje ka gefe kawai saboda kai yanzu baka cancanci an shaida ka ba. Ina ba ta fahimta. To yayin wana mu kula da wannan abubuwa din. Wallahu almusta'an. Wajen fassarar mu'ahada ta ce almuhafaza, ai almuhafaza annabi ya fi kula da wannan nafilfili fiye da kowanne nafilfila da ma nafilfili da yake yi. Allah samu dace. To mu koma kan hadisi. Malik yake cewa qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba wa ibn Numayr jami'an an Hafs bin Ghiyath qala ibn Numayr haddathana Hafs an ibn Jurayj an Ata'in an Ubayd ibn Umayr an Aisha radhiyallahu anha qalat ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم في شيء من النوافل أسرع منه إلى الركعتين قبل الفجر. مالن تايشي حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة، مال أبو بكر بن أبي شيبة بام حديثي وابن نمير ابن نمير جميعا عن حفص بن غياث دغ حفص بن غياث قال ابن نمير، ابن نمير yake cewa حدثنا حفص، حفص ya ba mu hadisi an ibn Jurayj daga ibn Jurayj an Ata'in daga Ata an Ubayd ibn Umair daga Ubayd dan Umair an Aisha radiyallahu anha qalat daga Naisha Allah ƙara mata da ta ce ma ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi shay'in min an-nawafil, ban ga manzon Allah ba tsira da manci Allah su tabbata gare shi game da wani abu cikin nafilfili, ma'ana sallon da ba farilla ba kenan, asra'a minhu wanda yafi gaggawa a wajensa ila rak'atin zuwa ga wajen rak'atin qabla al-fajr, ma'ana ban taɓa ina kula da wasu nafilfili ba wanda yafi saurin yayi su kamar rak'atul fajr. Malam cewa haddathana Muhammad bin Ubaid al-Ghubari qala haddathana Abu Awana an Qatada an Zurara ibn Aufa an Sa'ad bin Hisham an Aisha radhiyallahu anha an an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala rak'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Malam cewa haddathana Muhammad ibn Ubaidillah al-Ghubari, Muhammad dan Ubaidillah al-Ghubari ya ba mu hadisi qala haddathana Abu Awana, Malam Abu Awana ya ba mu hadisi mai suna Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri an Qatada daga Qatada an Zurarata ibn Aufa daga Zura dan Aufa an Sa'ad bin Hisham daga Sa'ad dan Hisham an Aisha radiyallahu anha daga Aisha Allah kara mata yadda anin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi kala ya ce raka'atal fajri. Kun ga katin da muka tun farkon katin nan, kaga mudaf wa mudaf ilaihi ne, sai aka jefar da mene? Aka jefar da nunun ko madan a ce raka'atanil fajri. To annabi balarabe ne ba zai gwaranci ba. Ku ne kuke cewa raka'atanil fajri. Kun bayyana ko kuskure a larabci kuskure ne. Yawa raka'atal fajri ba gashin hadisin ba, sai ka cire nunun din saboda an idafa. Allah samu dace. Annabi ya ce to wa'annan rako'in na alfajir da ake yi khairun min ad-dunya wa ma fiha, sun fi duniya, sun fi abin da ke cikin duniya gaba ɗaya alkhairi. Jama'a fahimci wannan kuma bayanin falalar sura ka atal fajr din kenan. Kuma wannan haƙiƙa ne ba kuma majazi ba ne. Kaka ce majazi ne ka koma kana labari eh to tun da rakatul fajr ala a'a kawai ka bar shi haka nan manzo Allah ya faɗa. Ka ga mutane dumi. Allah samu dace.
Malin cewa haddasana bin Habibin qala haddathana Mu'tamir qala qala abi qala haddathana Qatada an Zurara. Dama nefa ce halanku an ka wuta ne. Amin an Aishata radiyallahu anha anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama annahu qala fi shan rak'atayn qabla tulu'il fajr lahuma ahabbu ilayya min ad-dunya jami'an. Malan ce haddathana Habib Habibin ya hadan Habib ya ba mu hadisi qala haddathana Mu'tamir ya ba mu hadisi qala qala abi ya ce babana ya ba mu hadisi qala haddathana Qatada ya ce Qatada ya ba mu hadisi an Zurara ga Zurara an Sa'ad bin Hisham ga Hisham an Aisha daga Aisha Allah kara mata yadda anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi annahu qala annabi ya ce fi sha'an raka'ataini inda dulu'il fajr game da lamarin raka'o'in guda biyu da ake yin alfajir ya keto lahuma ahabbu ilai min ad-dunya jami'an. Annabi ya ce wa'annan raka'o'i guda biyu sun fi soyuwa a garin fiye da duniya gaba ɗayanta. Mu ma haka ya Rasulullah Allah alaihi wasallama. Malan cewa haddasani Muhammad bin Ubadin Abbadin wa ibn Abi Umara qala haddathana Marwan bin Muawiya an Yazida huwa ibn Kaisana an Abi Hazm an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama qara fi rak'atay al-fajr qul ya ayyuhal kafiruna wa qul huwallahu ahad. Malaci haddathana Muhammad bin Abbad, Muhammad dan Abbad ya ba mu hadisi wa ibn Abi Umar da ibn Abi Umar qala shi ibn Abi Umar sunan shi Muhammad ibn Yahya al-Adani qala su bi suka ce haddathana Marwan bin Muawiya, Marwan dan Muawiya ba mu hadisi an Yazida daga Yazida waye zai ce huwa ibn Kaisana an Abi Hazim daga Abi Hazim an Abi Hurairah radiyallahu anhu daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi qara'a fi raka'atayil fajr ya karanta a rakawoyin biyun nan na alfajr qul ya ayyuhal kafiruna zuwa ƙarshe. An fahimta ko? Wa qul huwallahu ahad ita ma zuwa ƙarshe a raka'a ta farko waccan a raka'a ta biyu wannan. Kun fahimta ko? Yanzu wannan ƙari ne akan Nana Aisha ke cewa ya takaita kamar bai kanta Fatiha ba. An fahimta hujjatu man alima hujjatun ala man lam ya'lam. Sannan ma ai dama babu korewa, tana dai bayan takaitawa manzon Allah ne. To a takaitawa duk da haka kuma annabi ke mene karanta wa'annan surori din. Allah samu dace. Imam sai ce wa haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Fazari ya'ani Marwan bin Muawiya an Uthman bin Hakim al-Ansari qala akhbarani Sa'id bin Yasar anna ibn Abbas akhbarahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama kana yaqra'u fi rak'atay al-fajr fi al-ula minhuma qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna al-aya allati fi al-baqara وفي الآخرة منها آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. مالك حدثنا قتيبة بن سعيد مالك قتيبة بن سعيد يا بام حديثي قال حدثنا فزاري يا بام حديثي يتي يعني شيني مروان ابن معاوية عن عثمان بن حكيم الأنصاري daga Uthman dan Hakim al-Ansari qala ya ce akhbarani Sa'id bin Yasari, Sa'id dan Yasari ya ba mu hadisi anna ibn Abbas akhbarahu ya ce Ibn Abbas ya bashi hadisi annan nabi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi kana yaqra'u fi rak'atil fajr fil ula minhuma ya kasance yana karanta rak'atul fajr a raka'a farko daga cikin biyun yana kanta qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila mene ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa mana wa Yaquba a'a haka ne wa Yaquba al-asbad wa ma utiya Musa wa Isa ko wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin wa nahnu lahu muslimuna. To annabi yana kanta gaba ɗaya wannan aya din a raka'a ta farko. In baka haddace ba kawai sai ka je ka haddace dan kai koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An fahimta ko?
Sai ya ce al-aya zuwa ƙarshen aya, shine ma'anar al-aya zuwa ƙarshen ta, allati fil baqara, wanda ke cin baqara. Kenan akwai irin wannan aya a wata sura banda baqara? Eh, wace sura? Guda nawa? Ita ma guda ɗaya. To a irin wannan ya suke da suna kenan, farda ce ko mene, sumuna ko sunna ko sudusa? Ka san gardawa suna da wani lissafi ko? Idan aya irin ta ita kaɗai ce a Ƙur'ani, in ya zo yana faɗa yana karantawa mudahammatan, sai ce farda misali. Wato ba wata kalma mudahammata Ƙur'ani ba wannan ba. Idan sun zo guda shida ne, sai ga an sa sudusa an rubuta. Mai yawa kana ganin sa Ƙur'an nan a hawamish ana ɗan rubutawa, kai baka gane me suke nufi ba, sai in ka zama alarma ya gane wannan technicals ne na alarmomi. Ina fata an fahimta. Irin wannan aya guda biyu ce dama a cikin me, a cikin Alƙur'ani, da Baƙara da Al-Imran. Allah samu dace. To sai malam ya ce wa fil akhirati minha, a raka ƙarshe daga cikin rako'in guda biyu, amanna billahi wa shahad bi anna muslimuna. To wannan kaga waccan farkon aya aka kawo, wannan kuma sai aka kawo ƙarshen. Me farkon wannan din ma? Yawa, falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhad, gashi na amanna billahi washhad bi anna muslimuna. Annabi yana karanta wannan a raka'a ta biyu. Shi ma sai kai marmaza ya kai dan waƙa je ka haddace dan kai koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ina fatan fahimta. To bari mu karasa. Malam shi qala wa haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana Abu Khalid al-Ahmar an Uthman bin Hakim an Sa'id bin Yasar an Ibn Abbas qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqra fi rak'atil fajr qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wallati fi ali Imrana da kuma ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. To malam sai yake cewa nan haddathana Abubakar ibn Abi Shayba. Abubakar ibn Abi Shayba ba mu hadisi, qala haddathana Abu Khalid, Abu Khalid ya ba mu hadisi an Uthman ibn Hakim daga sa dan Hakim, an Sa'id ibn Yasar daga dan Yasar, an ibn Abbas daga Ibn Abbas qala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya karo fi raka'atil fajri, yana karanta a raka'o'in biyun alfajr ɗin nan qulu amanna billahi, ku ce kun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da aka sauka mana, wa ma unzila ila Ibrahim, zuwa ƙarshen aya ko wallati fi ali Imran, kuma yana kanta wadda ke cikin Ali Imran. To kaga inda ya tsaya nan sai ba mu ta Ali Imran za mu karanta kenan, amma sai mun ce shine ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bain qul ya ahlal kitabi ishma ko qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la takhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah ko. To wannan kaga ya ƙara a can, can ya ce yana kanta menene falamma asa Isa minhum kufara, wannan kuma ya ce yana kanta ta'alau ila kalimatin. Ina fatan fahimta. Domin kashira sai mu tattauna matsala insha Allah ta'ala. Malai cewa haddathani Ali bin Khashrama qala Khashram qala akhbarana Isa bin Yunus an Uthman bin Hakim fi hadha al-isnad bi mithli hadith Marwana al-Fazari. Malai ce Ali dan Khashram ya bashi hadisi, ya ce Isa dan Yunus ya bashi hadisi an Uthman bin Hakim da Usama dan Hakim fi hadha al-isnad, wannan isnadi nasa bi mithli hadisi Marwan al-Fazari, da irin hadisin Marwan al-Fazari, duk ya samu wannan hadisi ta hanyar su irin wancan cewa hadisi Marwan al-Fazari shine wanda yake cewa na kanta qulu amanna da kuma mene falamma asa Isa minhum al-kufara, kadan mu mutaba'a ce ga wacce riwaya ta al-Fazari. Allah samu dace. To wannan kuma aya, wannan karatu da ya zo, an fahimci wani abun ko? A sai malam a nan yake cewa wajen haɗa hadisin cewa ai nan wajen malam sai yake cewa qala al-jami' yake cewa waqa fi riwayati taliya min tariqi Abi Khalid al-Ahmar an Uthman bin Hakim kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi rak'at al-fajr qulu amanna billahi al-baqara wallati fi al ta'alu ila kalimati sabina. Qala al-jami' Shi Malam Muhammad ibn Ali Adam al-Ethiopi mai shari sai yake cewa az-zahiru anna riwayatal ula, zahirin magana shine riwayar farko wadda makanta cewa ita ce falamma ahassa Isa bin Kufra, riwaya al-Fazari kenan, arjahu, tafi nagarta, li'anna Marwana ibn Muawiya ahfaz min Abi Khalid Ahmar, domin Marwan dan Muawiya ya fi Khalid ibn Ahmar wato kiyaye karatu kenan. Wannan min mene? Min turqil jam'i bainal hadithaini kenan. Yanzu wannan tarjihi ake, ina fatan fahimta. Wanda matsala ɗaya ce daga Abu Huraira kuma aka rubuta wannan hadisin. Wannan ya ce yana kan tafalamma sa Isa minhum kufra, wannan Alfazari, wannan kuma ya kanto da ke cewa mene? Al-Ahmar ya ka da cewa da ke cewa mene? Qul ta'alu ila kalimatin. To ya za a yi kenan? Magana ta zama guda biyu kenan. Shine sai Malam Ibn Alawi suke cewa to tarjihi shine ma'ana wancan ruwaya ta Fuzari ta fi nagarta. Sai ce wa qad taba'ahu Isa bin Yunus. To kuma kaga kenan duk da in an aje su biyun marwaitan, ɗaya ya fi nagarta, mai cewa falamma Isa ya fi nagarta da kiyaye hadda, duk da shi ma mai haddan ne, kun fahimta, amma wancan ya fi shi hadda. To kuma sai aka yi sa Isa ibn Yunus a wanda ake ta as-Sabi'i, shi ma thiqatun mutqinun hujja, shi ma sai zama ya ruwaito, duk yana ta dalisanci shi ma, an fahimta ko? Sai zama ya ruwaito irin wannan hadisi din nawa? Na al-Fuzari. To kaga sanata ba kenan ishara ma kan Muslim abin da yake nufi kenan shi ma, dan da ya kawo ruwa al-Ahmar, Khalid Ahmar, sai biyo bayan ta mene? Ta Isa ibn Yunus, ishara kan cewa wannan ya goyi bayan wancan ta al-Fuzari. Allah sa kun gane. Kama sai ati indal musannif, kamar da ya zo a cikin musannif. Malai ce wai hatamilu an yakuna fi ba'd al-awqati yaqra hadi, amma duk da haka kuma zai yi zama annabi yana karanta wannan, wa fi ba'd ya qara hadi, wani lokacin kuma ya karanta wannan, amma duka sun yi tafaki da ta Bakara. A wajen ta Al Imran ne ake da saɓani. Wa huwa zahiru sami'il musannif, wannan kuma shine abin da zahirin aikin musannif ke nufi, haythu akhraj al hadithain ma, tun da ya fitar da hadisan gaba ɗaya, wa lam yatakallam fi hadima, amma bai ce komai akan ɗayan su ba. Ko muna ganin zahiri kaman ya goyi bayan wacce riwaya ne. Tambihu mai ce ga fadakarwa. Qala al Imam Abu Dauda, Imam Abu Dauda yake faɗa a cikin sunan nasa cewa haddathana Muhammad bin Sabbah bin Sufyana qala haddathana Abdul Aziz ibn Muhammad an Uthman bin Amr, yani ibn Musa, an Abi al-Ghayth an Abi Hurairah qala sami'a annahu sami'a an-nabiy yaqra fi rak'at al-fajr qul amanna billahi wa ma unzila ilayna Ali Imrana, wa fi rak'ati al-ula, fi rak'ati al-ula, wa fi rak'ati al-ukhra bi hadhihi al-aya rabbana amanna bima anzalta wattaba'ana ar-rasul faktubna ma'a ash-shahidina Ali Imran, aw inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhiran wa la tus'alu an ashabil jahim. Malaci Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi daga Abu Huraira cewa annabi yakan kanta qul amanna billahi a ta Al Imran a raka'a farko, a raka'a ta biyu kuma yana karanta rabbana amanna bima anzalta wattaba'ana rasul. Kaga wannan ruwa gaba ɗaya ta Abu Dawud ta sha bamban da ta mene? Wannan ruwa da ke cikin Muslim, ko ba haka ba? A wata lokacin kuma ya ce yana kanta inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa la tusalu an ashabil jannah, Baqara kenan. Shakkar Darawardi, al-Imam Darawardi shakka shin yana a raka'a ta biyu yana kanta inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira ne ko kuma rabbana atin amanna bima anzalta. Inta wannan shine ƙarshen hadisin na Imam Abu Dauda. Qala al-Jami'a fallahu anhu, shi Muhammad ibn Ali anu al-Suwaifi Allah ya rahama yake cewa hadal hadith, kaga wannan hadisi na Abu Dauda, hassanahu Sheikhul Albani, Malam Nasiruddin Albani ya hassana wannan hadisin fi sahih Abi Dauda, a cikin sahih Abi Dauda, wa indi fi tahsinihi nazar. Malam Muhammad Ali anu yake cewa amma a wajena akwai abun lura game da hassana wannan hadisin, li'annahu mukhalifun li hadith ibn Abbas, domin ya saba hadisi bin Abbas, fa innal ayatal ula hiya allati fi Ali Imran la fil Baqara, domin arwa Ibn Abbas aya farko tana cikin Baqara ne ba Ali Imran ba. Sai ce summa wajadtul Dahawiyya, ana nan sai na sami Imamu Tahawi, malami aqid Tahawiyya ɗin nan, Imamu Tahawi akhraj al hadith, shi ma ya fitar da hadisin a cikin fitar sharhu ma'anil athar.
Imam Tahawi yana sharhu ma'anil athar, littafin da ke sharhin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce a ciki sai ya fitar da bima yuwafiqu hadis Ibn Abbas, ya fitar da hadisin wanda ya dace da ruwa Ibn Abbas, wa nassuhu, nassin sa ya ce haddathana Ibn Abi Dauda qala haddathana Sa'id bin Mansur qala haddathana Abdul Aziz bin Muhammadin qala haddathana Uthman bin Amr bin Musa. Wace hanya kenan? Waccan hanya dai ta Abu Dauda ko? Qala sami'tu Abul Ghaithi, ya ce na ji Abul Ghaithi ya kuna cewa sami'tu Aba Huraira, na ji Abu Huraira ya kuli na cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qara'u fi sajataini qabla al-fajr, na ji manzo Allah karatu yana kanta cikin nafilfil da ke kafin al-fajr, fi sajdatul ula, a raka'a farko ya ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima al-aya, wa fi thaniya rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula fakatubna ma'a shahidina. Kenan da wannan sai ce fa hadhihi ruwaya hiya sahiha, da haka wannan ruwaya ta Imam Tahawi ita ce ingantacciya, lima wafaqati hadith Ibn Abbas, saboda dace da hadith Ibn Abbas. Wa gayatu anna al-ayatu ath-thaniya ba'da al-ayati allati fi hadith Ibn Abbas, fa adh-dhahir annahu kana yaqra'u al-ayatayn fa yata'ammal. Zahiri dai annabi ma yana kankanta ayoyin guda biyu. Allah sa kun fahimta. Kenan hadisin da yake cewa annabi yana kanta waccan aya ce ta Ali Imran a nan yake karewa banda Bakara, ko kuma wannan, sai ce to wannan zahiri kuskure ne bayyana, duk da Malam Nasir da Albani ya inganta wannan hadisi din. Lokaci ya kore har mun ce awa ɗaya ma. Ku bari goban Allah kai mu sai mu karkare magana akan ita matsala insha Allah ta'ala da sauran bahasi da ke cikin wannan babi din. Allah sa mu dace. Abin da muka faɗa dai Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yafe mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum.